Aiki. To waɗancan miyagun da suka ara ma ƙasar Amurka kuɗi ta iya ƙera waɗannan makaman da ta aje, to su ba za su yi asara ba. Shine yanzu ake ta ƙirƙira hanyoyin da za a haddasa yaƙe-yaƙe a cikin duniya, duk sai an ƙarar da makaman. Babu ruwansu mutum miliyan nawa za a kasa, kamar da bai dame su ba mutum miliyan nawa suka kasa a Iraki, a Afghanistan, a Yemen, a Sudan, a Libya, a duk inda suka haddasa yaƙi bai dame su ba. Abu guda ya dame su, a dai ƙarar da makaman, sai a maye gurbin su da wasu, saboda su ba sa ɗaukar asara. Idan haka ne kenan, maganar tausayi da jin kai da kulawa da raunana da damuwa da kuncin da mutane ke ciki yanzu, irin duk al'ummar Gaza duk za su ga kunci na rashin abinci da rashin ruwa da rashin muhalli da za a dinga nuno suna mutuwa saboda annoba, ko kaɗan ba zai gitta zukatan waɗannan miyagun balle su fasa tsarin da suka ɗauko na ƙara mallake duniya ba. Baya gabansu. Me yasa baya gabansu? Saboda philosophy ɗin da ke cikin ƙwaƙwalensu, wani akan shi ne suke ƙera makamai, akan shi ne suke mulki, bai yi ko babu inda yake da alaka ta kusa ko ta nesa da abu ne shafi tausayi. Domin abu da suke cewa shine wai ana kera makami ne domin a yi kisa da shi, ana riƙe makami ne domin a kai farmaki. Saɓanin mahanga addini, addini na addinin Musulunci ne ko na Kiristiyaniti ko ma addinin Yahudanci da sauran addinai, su mahanga su mafi yawanci, musamman addinin Musulunci, mahangar addinin Musulunci a wurin mallakan makami shine ana kera makami ne domin hana maki yin shishigi ta hanyar tsorata shi makiyin da makami. In ya ganka da makami sai ya ja baya. Haka ana riƙe makami ne domin a yi kariyar kai da shi, ba domin a kai farmaki ba. Haka aya Alƙur'ani ta ce: wa aidu lahum mastata'tum min quwwatin turhibuna bihi aduwallahi wa turhibuna bihi aduwallahi, domin ku tsorata, ba ku kai farmaki ba. To su a wajen su makami a wajen addini ramzi ne na kafa adala, ramzi ne na kafa tausayi da jinƙai da aminci da samar ma al'umma walwala. Su kuma makami a wurinsu means ne da za a bi na accumulating power da kuma an ma al'umma dukiya na yin keta da shi da fashi. Don haka su a wurinsu, a tasu aƙida kenan, yaƙi shine zaman lafiya, ba zaman lafiya ba, saboda sai an yi yaƙi ne suke samun su sayar da makamai, suke samun a zo wurin su neman tallafi, suke samun su je su gina ƙasa, sai ya zama dukiya kaɗan kaɗan tana dawowa cikin kamfanonin su. Idan babu yaƙi, to kusan babbar hanyar da za su je su sanya dukiya, su yi lending money, su yi investing ɗin dukiya ta kalle. Idan ta kalle, magana mallake dukiya, mulki ya dawo hannunsu a wannan karnin ba zai yiwu ba. To waɗannan elites ɗin su ne ke ƙirƙira ideology na siyasa, na tattalin arziki, na zamantakewa domin ɗora mutane a kansu. Idan suka ɗora mutane a kansu, sai su sayi ma mutane ideology ɗin kamar daga irin, sai ka ji mutane ta demokuraɗiyya, demokuraɗiyya, siyasa, siyasa. Kaji ana magana jarikanci a kasuwa, kaji ana magana liberalanci a zamantakewa, kaji ana magana babu ruwan addini da siyasa, kawai addini wani abu ne da ya shafi ɗaiɗaiku, bai kamata. Ana ƙoƙarin a sayan ma mutane waɗannan ideas ɗin, sai a ce waɗannan ɓarayin communist ne, wannan ƙasar, waccan ƙasar capitalist ne. Da capitalism da communism bayan duk ƙirƙirar mutum ɗaya ne. Da capitalism da communism da fascism da ma nazism, aƙidar Nazi, duk ƙirƙirar muhalli ɗaya ne. Asalin waɗannan miyagun su suka ƙirƙire suka raba duniya. Ko wallahi ba mu yadda ba, sai kuna nan kuna faɗa haka. Conservatism da populist da libertism da kuma liberalism ɗin da aka kakkasa siyasar duniya, kaza ce waɗannan ɗan hagu ne, wannan ɗan hagu ne, wannan ɗan dama ne, leftist da rightist, far far left da far right, duk gabaki ɗaya waɗannan siyasoshin gabaki ɗaya karkaka duk asalin sun fito ne daga muhalli ɗaya. Menene manufar kawo wasu a cikin al'umma? A haddasa division, rarraba. An sayan ma raunana ideology ɗin da za su dinga alfahari da shi har su yadda su yaƙi wasu domin tabbatar da shi, bayan shi karan kanshi ideology ɗin wani means ne da aka ƙirƙiran musu domin a cigaba da mallake su. Ban mu yadda ba, ban mu yadda ba, sai ka ƙasa tana faɗa da wata ƙasa akan wani ideology ɗin da Take ƙoƙarin ta yada, wanda da wancan ideology da wancan duka na waɗannan miyagun ne. Wato su a wurin su cohesion, haɗuwar al'umma wuri ɗaya, shine babbar barazana. To ya za a yi maganin haɗuwar al'umma wuri ɗaya? A sai musu da ideology din zai ta haddasa yaƙe-yaƙe. Yanzu yaƙin da ake fama da shi a Ukraine yaƙi ne na ideologies. Yaƙin da ake fama da shi a Middle East yaƙi ne na ideologies. Yaƙin da ake tunanin zai barke a Sin, wanda yanzu ana trade, yaƙi ne na ideologies. Duk gabaki ɗaya sun haifar da shi ne saboda ƙoƙarin anshe dukiya. Anshe dukiyar shi zai tattara musu power ta yadda ba wanda ya isa ya yi magana in ba su ba. A taƙaice, wannan dubarar tasu sun samo ta ne daga shugabannin addini gurɓatattu da gurɓatattun sarakunan da aka yi a Turai a zamanin da ake ce ma zamanin tsakiya, medieval, musamman a Rome, inda aka dinga samun hatta wasu paparomas ɗin da ake yi duka na jabu aka dinga yi. To yadda malaman addini suka dinga wasa da addini, suka dinga bautar da al'umma, suka karkata ayoyin da addini da aka saukar a cikin addinin domin amfanin al'umma ya koma amfanin kansu, shine ya daki kwakwalwan Machiavelli, suke cewa waɗannan malaman babu abun da suke tsinana ma al'umma in bancin yaudara da suke yi. To in haka ne, me amfani su? Ai gwara a samu wani ƙarfan shugaba wanda ba ruwan shi da addini, kawai ya zama shi ke mulki, in ya so duk ya tarwatsa duk waɗanda zai tarwatsa domin ya kai. Kenan ashe aibin asalin shi ya faru ne daga yadda miyagun malamai suka yi treating ɗin addini a Turai. Shi ya janyo masu hankalinsu da waɗanda suka ga wallan malaman ya bayyana a idanunsu, suka ga ɓannan da suke, suka ga baɗalar da suke yi, suka ƙirƙiro nazariyoyin da su masu ga in waɗannan sun bi su ma sun yi kuɗi, mu ma bari mu ƙirƙiro hanyoyin da za mu ma mutane dubara mu ma mai kuɗi. Suka ƙirƙiro waɗannan miyagun hanyoyin na the end justify the means, suka danna malaman coci, suka anshe mulki a hannunsu, suka tarwatsa sarakuna, suka ƙirƙiri states, aka kawo capitalism, liberalism, democracy da sauran isms ɗinsu na tsiya aka zuba. Sannan kuma suka bazama a cikin duniya a ƙarni na 20, suna ƙaƙƙalla dauloli, suna kiran ƙasashe akan cewa su zo ga mafita, su zo ga hanya, su zo ga tsira, su rungumi nation states, su aje dynasties, su aje dauloli waɗanda suka damu da ƙiyam da mutunci. Duk gabaki ɗaya sharrin ya faro ne da gurɓatattun malamai da miyagun sarakuna. Daga nan sai ya zama yanzu sun anshe duk ƙere-ƙeren da ake samu na kimiyya da fasaha, sai zama sun dinga ɗaukar dukiya. In aka samu wani ɗan baiwa da ya gano wata hanya da za ta kawo ma al'umma sauƙi, kamar irin samun electricity ko samun kwamfuta ko railway ko ƙirƙirar mota ko internet da sauransu, sai waɗannan miyagun sai su ɗauko shi, su danƙara mashi dukiya, su bunƙasa kamfanin shi, sai ya zama sun yi amfani da fasahar da shi ɗan baiwar ya samu wurin manipulating ɗin mutane da ci gaba da bautar da mutane. Da haka suka anshe internet ya zama a hannunsu, suka anshe search engines ya zama a hannunsu, suka anshe kwamfutoci, kamfanin kwamfutoci ya zama a hannunsu. Yanzu kuma ga.